Karatu mu dai gobe za mu yi da daddare, yan islamiyya kuma ga sun. To yanzu kai, yanzu idan ka duba yanzu wannan karatu da namu ya zama daidai. Ka duba fa wannan fa, yanzu ya zami mu shirya rumfuna haka, ga kujeru nan, ga bencina nan, duk manyan nan fa sai sun zo nan. Su Alhaji Sa Rabi'u, su limamin Kano, su Shehu mai hula, su kafin ga ko Nasiru ma.
Ya shahin zama, Allah ya kare ka da marayu.
To duk waɗannan za su halarto, kuma abu ne na ƙungiya da brigade ne da Tudun Wada da ina ne. Duk budurwar da ka sani a brigade, duk budurwar da ka sani a Tudun Wada, duk da Gawuna, duk mace in dai ta isa tana da nono.
Da kwana takari.
Da kwana takari.
Da kwana huɗu.
Da kwana huɗu, to duk sai sun zo nan gobe.
Gobe. Shahin zama, Allah ya kare ka da marayu zaki. Aya ce sarkin yaki.
Ni ma zan zo gobe.
Ai sama Allah.
Allah. To annabi ne zai kawo mu?
A ina?
Wanda ya zo ne rusa da annabi.
Ina?
Kallon duwaiwai kawai za mu zo da gadar sarga.
Ba shakka.
Wallahi tallahi.
Kuzaini.
Da zuwa za ka kalla mana. Duk mutumin da ka gani a nan, in dai namiji ne zaka rasa sace shi. Komai limancin sa. Da za ka taɓa wajen wanda sa ƙanana an
Kuzaini.
Ai ko kaga lallai.
Ba shakka.
Lallai mutum. Duk abin da nake gaya ma gobe sai ka gani a nan. Allah. Duk abin da nake gaya maka, abin da muke faɗa shekara da shekaru. Ai na gaya maka duk abin da muke faɗa, Allah ne yake faɗa da manzon Allah. Kuma in Allah ya yarda ba za mu tafi lahira ba da mu da ku, sai Allah ya nuna duk abin da nake faɗa an gani a nan garin.
Ba shakka. Allah da mana.
Lafi ka kana kar ma kai kokonto. Ehe. Wanda ya daɗe bai ga ɗuwaiwan mace ba iri iri, gobe idan ka zo nan ka gani.
Ba shakka.
Ba abin da ba za su yi ba. Manya kuma duk za su halarta. Har limamin Kano.
Lallai.
To limamin Kano ba kallon ɗuwaiwai? Limamin Madina ne.
Ya ka.
Kowa sai ya zo nan.
Ba shakka.
Da ai da daddare za su yi.
Ba shakka.
Aka gaya ma aka ce ƙala rawi ne a gurin.
Subhanallahi.
Allah Suna cikin yana waje.
kiyaye ka.
Babu wanda zai riga tashi. Kaga ko mu tashi ba za a fito ba.
Ba shakka.
Billahi la ilaha illa huwa. A zo a yi da daddaren ma, mu za a dawo da shi da daddare. Eh, mu ba kan mu ba zan fasa zuwa ba. Tana yi da daddaren mu ma kuma mu zo nan makaba mu yi da daddaren. Kaga ko sauran tashi za su yi, dan masu kuɗi. Masu kuɗi ne. Ba za su iya daɗewa ba. Matuƙar mauludi da na islamiyya da na Nasiru, matuƙar awa ɗaya. Matuƙa mu kuwa nan sai mu zauna har gari waye muna faɗa Allah da annabi, ba mu ci ba, ba mu sha ba, ba mu yi fitsari ba. Kowane tsoho ne ko ya zo nan, malam sai ta jiƙe fitsari.
Allah ya
Ko ba ta ma a ce mu tashi wallahi sai ta kwana a nan wallahi. A ba da daren mana ai da Ai dai ya suka yi.
Kiyaye ka. Kare mu.
Aka ce ai ƙara rawi ne a gurin da a ba a mu ba karatun muke so ba. Ko ba. Kuma ga samari riɗa riɗa. A yi da daren ma ga yadda za a yi.
Ba shakka. Lalle.
Uwar ka ce ba za ka rungume ta ba, sai dole ka abin nan ba. Tun da zai ji an ce ‘yan mata za su haɗa islamiyya. Shagali kai. Ai wato kowanne in dai kana jaraba wallahi sai ka zo nan. Wanda ka ga bai zo nan ba an gaya mar a cikin malaman nan na Kano duk gaba ɗaya, wanda aka gaya ma ishe bai zo nan ba to wali ne. Wallahi sai dai wali. A wali ba zai zo nan ba. Wali lahi wanda annabi yake in ka kalli budurwa to bi ba za ka gan shi ba. Yo ko sallah za a yi mace ta zo nan. Sallah a ce jam'i za a yi bayan annabin ya hana. Ya ma zai shuɗin ya haka ba shi wannan.
Alhaji, barka da yamma.
Ina gajiya? Alhamdulillah. Ha mala. Wanda duk kaga bai zo nan ba malamin da za a gaya wa. Yau waye ma ba zai zo ba. A'a, ai da wuya. Malamin da za a gaya ma Alhaji Isaka ne ba. Rabi'u. Ka san ko Alhaji Isaka duk ya take wuyan malaman garin nan.
Ni ne kawai bai sake wuya na ba.
Na.
Shi ma ni ma ya kusa din.
Allah ya zaman Allah kare ka.
Gaskiya.
Ai mana.
Eh, saura kaɗan wallahi.
Raka kai take.
Eh, to ai abin da yasa ka fahimta ko?
Na.
In dai malami ne, kowane iri ne.
Ba shakka.
Na ga masa mai ganin Ka'aba.
Ba shakka.
Wanda duk zaka in dai mai kuɗi ya miƙa ma, sarki ya miƙa ma, ka karɓa, to wallahi ya gama da kai.
Ya gama da kai.
A miƙa ma ka ce a'a, to shine illa. Ba ka gama da kai ba. Ka kiyaye malamin da mai kuɗi zai aike mar da abu ya ƙi karɓa.
Allahu akbar.
To yau ko gaya min shi a nan garin je ziyarce shi, wallahi ba shi yasa kake ganin duk gwagwarmayar duniya ma yi da waɗannan ba za mu ji tsoron su ba, dan ba za tsoron Allah. Mutumin da aka ce malami ne, limami ne, ya zo ya zirawa wata katuwar budurwa ta fito da tangaran firinti, sannan kuma ka zo ka zazzare ido, malam ka ta zai gun Allah.
Ya shehi zaman.
Wannan karatu ne haka annabin ya ce ai talidin rijali wan nisa'i, a haɗu da maza da mata a cuɗanya a karatu. Yo ko sallah ce rahama Allah ta sauka gurin. Zan zo ni ma, amma dan kallon duwaiwai, dan kallon duwaiwai. Wali ne ni wanda wali malami na Allah shine jiya fa na gaya muku. Ba shi akai ba waliyai ba, akwai waliyai, amma ba wanda ya san su sai Allah.
Ba shakka. Lallai. Ba shakka.
Ba malami ne wali ba. Ai malam wani ai ina da karatu, wali ne. Bara bai da karatu. Ba yahude guda ɗaya duk malamin da yake garin ne ya karanta da shi, amma ga shi dan wuta ne. Karatu babu tsoron Allah nan ba a samun walitta. Kai dole ku ba ku kai kuma ban yaran nan ku ba.
Ya shehi zaman. Allah kiyaye ka.
Manyan su zauna da Allah. Ku daina barin ƙananan yara suna cuɗanya da ku, ga su daina ku. Wanda yake zamanin nema na yara.
Ba shakka.
To da yaron da babban me?
Na.
To wani malami babba da alkebba ga budurwa a gaban sana ya ta zalu.
Ne. Allah kare kare wala zai.
Cewa kai babu waliyai, akwai waliyai, amma babu wanda ya san wali sai Allah.
Babu.
Eh, wanda ya ce saurara kai da Allah. In har mutum ya ce babu waliyai, ai ya kuskure.
Ba shakka.
Akwai waliyai. Inna awliya Allah.
La khawfun alaihim.
Tunda aka ce Allah ya ce ku yi sani, to Allah ma ku saurara. Menene haka ma in zama za ka yi ka zauna da Allah. Inna awliya Allah, inna ɗin nan ku yi sani waliyan Allah la khawfun alaihim. Babu tsoro fitarsa daga duniya, wala hum yahzanun.
Allahu akbar.
Babu bakin ciki a gare su a lahira ko razani. Su ga Allah ya sa an kama wani garjejen ƙato an tafi da shi wuta, su sun tabbata Allah ba zai mutu haka ba. Shine wallahu yahzanun. To irin sanin waɗannan wanda ya ce ya san wali to ƙarya yake.
Ba shakka illa Allah.
In kuka ce a ni na san wali, to ka zama Allah.
Subhanallah.
Ka zama Allah kenan, sai ka nuna shi.
Allahu akbar.
Karatu ne wani saka? Ba karatu ne wani saka ba.
Ba shakka.
Bari gaya maka abubuwa guda uku ba wanda ya san su sai Allah, kai kuma kake ka sani, ka kai shirka. Daren lailatul qadari ba wanda ya san yadda zai wuce sai Allah. Sa'an nan ta ranar Juma'a da Allah ya ce a idan mutum ina da buƙata in yi riski wannan sa'a ya roƙi Ubangiji Allah zai amsa masa. Ba wanda ya san wannan sai Allah. Wali daga cikin waliyan Allah babu wanda ya san wali sai Allah. To me yasa Ubangiji, mu dawo baya, me yasa Ubangiji ya lullaba abu uku cikin abu uku?
Allahu
Saboda ku bayi na Allah, ko mu ce ummatu Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abin da Allah ya sa ya koyi da lailatul qadari, kaga ga manzo Allah ma ce yake ku neme shi a goma ƙarshe, ko wace ran Asabar ka je ka gan shi, sai ka nemar, to ka nema ba sai ka gani ba, ka nema shi ma bai sani ba kenan.
Allahu
Allah ne isani ya ce ku neme shi a goma ƙarshe, ku neme shi a nawa ne? Bakwai ne? Eh, ya ma ce kuma na ƙarshe gashi nan dai. To kaga ashe ba wanda isani sai Allah. To me yasa Allah ya koyi? Allah ya koye daren Lailatul Qadr ne dan ku al'umma manzon Allah ku raya watan azumin Ramadana da ibada. Hey, to me yasa Ubangiji ya koye kuma rana wannan sa'a da aka ce ta ranar Juma'a wanda zai riske ta zai samu biyan buƙata?
Saboda ko al'umma manzon Allah sun gama ku raya ranar Juma'a. Tun daga Juma'a an ce yau Juma'a kai ta ƙoƙari kana kiyayewa, kai ne mai ibada. Saboda haka Allah ya koyi. To me za kuma Ubangiji ya koye wali daga waliyansa ba wanda ya sani sai shi? Saboda ku al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ku bayan Allah, kada ku wulakanta da. Eh, baka san inda wani taka take ba. In mai sabuwar riga ne wali, ga wali, kar ka wulakanta shi. In mai tsumma ne, ga mai tsumma, kar ka wulakanta shi. Saboda kar ka wulakanta kowa daga cikin bayin na Allah. Shi za Allah ya koye wannan sa'a, ya koye dare da kadari, ya koye wannan rana. Saboda haka abin nan guda uku babu wanda ya sani sai Allah. Wali akwai wali, amma saninsa kuma da wuya. A ba za ka iya fahimta ba, dan Allah ya ce shi ya san shi, kai kuma kace ka san shi, wa za ka nuna? Ne za ka nuna ko malam iya Malam Usman ko limamin Kano? Ka da garba da waɗannan. Ha, malami in dai za a ce sarki zai ce ungo, ka ce aka saka da alheri, an gama da kai. In mai kuɗi zai miƙa maka kuɗi ka karɓa, an gama da kai. In zai baka shinkafa, bare ma ba zai miƙo ma sai ka roƙa. To an gama da kai. Waɗancan ɗin da kaji ana cewa waliyan Allah ne, suna nuna alama wa takar rijiya ma idan sarki haka ba su shan ruwa. Ba za su je abuwabin salatina ba, ƙofofin sarakuna ko abuwabul aba'a, domin annabi yana cewa fattaku, ku kiyaye fitina, ku nemi tsari ga Allah daga ƙofofin fitina. Ya Rasulullahi, wanne ne ƙofofin fitina? Suke abuwabul umara'a, ƙofofin sarakuna, wa abuwabul atba'a, da ƙofofin malaman tsubbu. Ai malamin tsubbu ba ruwansa, yayi ta ƙarya. Billahi allazi la ilaha illa huwa la yanam, an ga riƙe ta ka tashi, wallahi wallahi billahi allazi la yayi ta ƙarya.
Tashi ma sama.
Allah ya to kiyaye waɗannan malaman.
Subhanallahi.
Ka kiyaye ƙofar gidan sarki. Wannan dukkan su ga waki ba ka tsoron Allah.
Allahu akbar.
Eh, malamin da za a ga ya zira wa mace ido kuri budurwa wacce ta isa ɗaura mata sirri, to ba malami ba. To ka zo na gare. Eh, gobe ka ga malaman wanda ne ka ga an gaya mana. Alhaji za ka mara biya gaya wa mutum, bai gaya mutum malami shi ba zo nan, wanda Allah ya bashi karatu, ga karatu ga kuɗi, miloniya ne. Yau in ba gidan Alhassan ɗan takara duk nan Kano ba wanda ya sai takara da shi akan dukiya. Ga karatun ga kuɗi, duk malamin da ya kira ya zo, komai Amurka. Ka zo nan kuma ƴan matan duba shi haka so da na gawo na ɗin banda shi yanzu waɗannan da mai kuɗin a tsakani, wa ya sa wannan far? To wannan far ta isa Alhaji za kan ya ga dama sai ya ta ƙarfe ma duk gaba ki ya shiga nan. Duk in ya ga dama ma an ce ba fitila sai ya ɗauko irin su sadiya ya ɗaura yin islamiyya ɗin. Ga dukiya ga kuɗi. Mu wannan karatu namu wannan kwan kuka saya yan hulan nan ko ba mai kuɗin da yake nan, sai yasa abin duk da muka gani na karatu wallahi sai mun tafka, sai mun faɗe shi kuma mun mai sharhi. Me na ci na shan? Eh, wannan gobe ne ma zan zo in naɗa, don ba zuwa ne ba labari za a ban ba, kuma za a ganni ba ma na zo din, ko kuma za a kuma a ganni. In ba ga dama kuma in shiga ba a ganni ba, in na ga dama kuma a ganni, me za a yi min? In je in zauna ina kallo ni ma, amma kallo na itibaran ina naɗa ina naɗa ina naɗa. To shi kenan da na zo sai ni wasan tawarwara kuma kowa sai nemar waƙa. Billahi lillahi, bari goban Allah ya kai mu. A wala kaji na gawuna duk suna nan, da gobe za ka ɗora yan matan nan suna nan, na tudun Fulani suna nan, na tudun wada suna nan. Ka san na tudun Fulani jajaye ne, wata ɗuwaiwanta ya fara koda nan, billahi lillahi. Har mai ido ɗaya sai ka gani wani ƙililin ba ɗau Jahun. A wala eh, ai duk na ji a rediyo an faɗa za a yi kaza, su wani za su zo, shi ne babban bako. Wani babban bako shi duk wani ma ba na shi ma za a yi gidansa na Qur'ani. Shi Alhaji Isaka, eh, Alhaji Isaka malam wasa ne ma. Alhaji Isaka malam yanzu nan duk ko za ka ɓata lokaci kenan, za ka ɓata mana lokaci. Ya je har gidana Ka jawo irin waɗannan mutane kuma ana karatun Qur'ani kace wani kam kam ne. Ina ruwan mu da wani kam? Sai an daji kuma kai ma wani kam. Ba gida ne, mutumin Shadi ne. Mutanen Shadi ne.
Ya shehi zaman.
Da kai waɗannan ma suna gwamnati ta kana ka saukar da waɗannan ba kama kaza su ba. Billahi la ilaha illa huwa. Ba ni gida na bai daga nan yake na koro shi ne dawo wajen ka. Ina ranar wani mutumin Shadi.
Ba masauki ce.
Yo me yake ne, me zai mun? Ni duk mutumin da yake Shadi ba zan saukar ba. Billahi la ilaha illa huwa. Wallahi ko zai tusa ta zubda wukafi ko mai karatu. Wallahi ba zan sauke ka ba. Ina ruwana da kai?
Ya shehi.
In na je garin gogoro ne.
Allahu akbar. Allah kiyaye ka.
Amma irin hadarin da aka yi a ƙasar nan da aka sani ba mutanen Chad ba ne. Almajiran ne mai tsitsi. Dai rigiman nan da aka yi cikin da tun mutanen Chad ne. Akwai ɗan Kano mutum huɗu.
Na.
Kai da wannan magana mara. Mutum yana zaune lafiya jawa kansa baki ciki. Ya ji haƙi na yi tun da aka rige mu fitowa. Wallahi sai ina nan. Sai da ya fito zai mu wani turanci. You help you, nace you help you Usman go na.
Allah kiyaye ka.
You help you, help you, ni wa min ta'allufu. Ai ina ba da wani turanci ne. Mutum ko mutum murgege ne yake a ƙasan zai mutum canji ne ba zai ke tare muke ba. Kwana a kiyama za ka kwana gida na wallahi ba za ka yi ba. A wannan da sai ka sallama shi siyasa. Ai za ka iya ganin duk rigimar nan da aka yi ta mai tsaki ne aka rasa yadda za ta kala rawi. Billahi da ban san gidan mai tsaki ne ba. Bari a ce an taɓa gani na a gida ba ni da almajirai wanda nake karantarwa. Almajirai na babana sa'o'insa ne daga ɗan shekara 60, ɗan shekara 70. Lokacin da ubana ya mutu ban wuce shekara 25 ba, duk na kore su. Na je ku tafi Madabo, ni ba ki san karanta ba tukuna. Har yanzu ina so in watsa tukuna. Malam do Allah ku saurara. Malam do Allah saurara sarkin hira.
Kanku.
Dan na gane su da baki ɗaya ku koma Madabu. To wanda zaka ce da ni? Ba ni da almajirai, ba na karantarwa, ba na saukar da bako. In bako ya zo gidana shi tafi gidan limamin Kano. Shi yake cabawa. Yanzu ke cabawa mana. A ga almajiran da Alhaji Isa Rabiu. Wanda yake da Alhaji Isa Rabiu ya zai fi shinkafa? Billahi da shekaran jiya aka ce da matata, matata take da ni take gidan nan ba shinkafa. Na tashi nan na tafi wajen jujin ƴan labu, wanda ake ce ma jujin ƴan labun nan. In ka je kan gaji gidan malamin ɗin nan wajen Gwammaja ɗin nan, ya yi wani kanti da kayan, duk in za ka haɗa kayan zance ma ga shinkafa nan tsibi tsibi. Almajiri na ne. Lokacin ina yaro ɗan ƙarami a tsoro na za a je a aje shi tarbuta mu fa'ida in zai kai in bashi gida. Ga shi ya kuɗin shi ya sai buhun shinkafa ko ina. Ke na je wajen yaran su to sun sani Allah ga su mala. Na ji Alhaji ina nan kalmomi iri iri sai shi ina nan ina ciki. Sai na ce Allah ya masa waya su ce ni ne. Sai kaga akwai waya gurin. Kyar eh ne yan daban cikin gida. Sai ce ai kala rawi ne. Yace ina waje ne, yace ni ko ina jin. Sai ya ga ma aiki nake. Ya Allah to ya ce wa aiki yake. Sai to ka ga mar ba kwaɗayi na zo ba ai.
Ya shehi zaman.
Ciniki na zo. Ka gaya ma shi nace ba na ma ba. Nace ba kwaɗayi na zo ba ai. Sai ka kuma jujjujin ya zama wanda san mu kwaɗayi. Duk mutumin da yake kan Kano billahi da zai kowaye komai kuɗinsa ko an mar ruwan kuɗi ƙarya ke ji gidansa ne mishin kaza. Bare kai. Yoni ya zama ne. Nace ka fito ciniki zan yi kawai abin da ya kawo ni kenan. Mu wani nake so. Yana kuma but. Eh, ba za su malam abin da ake sai da ita naira nawa ne? Eh, naira 50 amma sai a biya 48. Na ce a can ma kasuwa to kai daidai. A can ma da na tambaya ce suka yi wanda ba san da ba ma ta suka 48. Da Allah ta ai za a sassaƙe. Na ce kar ka sassaƙe komai. Talauci ne da ni za ka sassaƙe mu. Kar ka sassaƙe mu komai. Kuma wallahi ba zan saya 48 ɗin ba, 50 50 zan saya. Guda huɗu. Eh, ragin me? Mutane naira 2 zai rage. Ba daga naira 2 ba da muke rusa addinin mu. Irin wannan ya karɓar kuɗin ba shi ne za a je lahira ba. Allah ke ba ku da komai. Irin wannan karatun da Islamiyya yara suna kawo muku kuɗi kuna amshewa.
Kuna amshewa su waɗancan su Sayyidina Umar ibn Khattab shi ya fito da karatun allo ko kobo ina karɓar kuɗin makaranta. Amma ku kuma me yara babu fensir, yawan littafi ya ƙare, a yi musu uniform. Yarinya ta fito tsirara, haihuwar uwa ta ba dan toho ba da ka zo islamiyya, ka zo ka zira ido kana kallon kofatan yarinya, kana kallon tsirwanta, sannan ka ce kai wali ne kai. To ashe wuce kuma wali ne.
Allah kiyaye ka, Allah karɓi Allah ya kare mu.
Ƙaryar wani kaza na garbar su Allah. Bayan wannan karɓar ba ne, hatta wa'azin da muke yi sai mun koyi da annabi za mu ga annabi. Billahi lazi. Mu zo mu wa'azin, in an miƙa mana sadaka mu ce a'a. Dan idan mun karɓa mun karɓi ladan. Duk ƙarajin nan da muke ƙaraji muke kawai. Wallahi. Sai dai kuma mutum da yake karatun ya yawa yanzu sai mutum ya ma dan wani gwalan gwazo. To ai an go yo an gami. Ba a ga komai ba. Ga Qur'ani fa bi ayi kitabi fa bi ayi hadisin. Bayan annabin Allah ya faɗa ka zo da zancen wani. To ai an gani lokacin Ahmadu Rufai al-Baghdadi. Al-Baghdadi? Ina ruwan Allah da wani Ahmadu Rufai? Kaza ka rubuta annabi ya je Baghdadi ne? Wa wannan garin ku Kano? An ga ba Sokoto ne ya je Sokoto ne? Inda ya zauna a Sokoto sai ga surar Sokoto. An ce surar Sokotiyatin. Annabi ya zo Kano ne? A ya je ya zauna a Dala. Ubanka ne a Dalan? Annabi ya zo Kano, da ya zo Kano nan ya zauna a Dala, sai ga surar Kanawiyatin. Annabi bai je Borno ba, domin da ya je Borno sai ga surar Barnawiyatin. Annabi bai je Hadeja ba, da ya je Hadeja sai ya Hadijiyatin, Makkiyatin, Madaniyatin. Qur'ani gashi nan. Nan za ka tsaya kawai. Hey, in muna so mu ga annabi to sai mun fa koyi da annabi. Ai muna son manzon Allah. Eh, gaba gaba. Amma da abin ya je zuci, mutum ina hada haram da annabi ya ce in kana so mu sadu da ni da kai malam, ka rabu da masu kuɗin nan, masu hada haram da halal, masu hadawa ma da haram da halal, kar kai mu'amala da su. In sun baka ka ce ba za ka karɓa ba, masu hada haram da halal. To yanzu ga mana ba ma wai mai hada haram, mun tabbata mutum ɗan caca ne, cacen Ingila yake yi, ya ci kuɗi, ya yi komai, in ya miƙo mana mai addu'a karɓa za mu. Yan bal ɗin nan sai in gaya maka malaman da kuke cewa waliyi ne, waliyai ne. Yan bal ɗin nan su Roba Rakar da wani wane ne? Eh, Rangers. Akwai waɗanda suke kai wa kuɗi a malaman a sauke musu Alƙur'ani, Allah ya ba su nasara a wajen wasa. Bayan ko kai ka karanta Allah ya ce aba sirtumu inna ma halaqnakum abasan wa annakum la turja'un.
wa annakum ilayna
Kuna da sona hadisi ku dan wasa ne, har kuma ka taimaki dan wasa, haramun din kuma ka taimaka. Kuna da saboda za ku dawo istifhamu taqrir, ma'ana za ku dawo da ku da ku karɓi kuɗin ku zo Allah ko a zo nan gaba na Allah da zai wuce lafiya malam. Ai malam ka ji an ce ka wuce ɗin nan kai, amma da ai sai rahama. Akwai ranar kiyama sai irin wannan ne. Mutum ya taho baka jan baka ana ta girmama shi, can masa da kai muku da su shinkafa da su menene da riguna da komai da komai, ya wuce kuma akalla almajiri 10 ya biyo shi ina gaba. Ka cinye ladanka na lahira duk. Babu gaba ɗaya, ka wuce gaba ana binka buka zubo alkyabba. Ga wani mai kuɗi ya kai ma shinkafa, ka je za ka sai shinkafar mai 50 ce, naira 50, amma saboda darajar mukaminka an sayan maka da ita naira 30. Mai shinkafar nawa ci? Malam, malam, kaga ya faɗi. To saboda mukamin ilimin mu na Qur'ani da ilimin mu na menene na mun yi gazo, an yi gazo, ya shahara, ya shahara wata tsiya ce, ya ta shahara. Ko akwai wani hadisi da in nuna shahara karama ce? Ƙarya kake, babu. Annabi cewa ya kun fi duniya menene gariban aw abir sabil. Haka annabi ce, shine mukamin ka zama bako a duniya, ba wanda isan ka, aw abir sabil, ko wanda ita ho kamar daga Zaria zai wuce tafi Gwarzo ba a san ma ya sauka ba. Haka ake so ka lulluɓe kanka. Amma shi ai sarakuna sun san shi, manyan tajiran nan sun san shi, sun gayyato shi. A wala kuma ana bin ka buhu. To da ka je gaban Allah, malam kenan. Allah ce me kake nema? Allah lada, na yi sallah, na yi liman ne ni, na yi menene. Allah ya na baka ladan. Ai na baka a can duniyar taku. Allah, ai na baka. Allah zai gaya ma inda ya baka din.
Dan Allah ba zalimi ba ne. Sai Ubangiji ya ce alam takun ra'is, baka zama shugaba ba, in zaka wuce ana binka a baya, ka san ku an yi maka haka. Alam narhasu, ban sanya arha ba. Hadisi nan ka je ka duba Tabihul Gafili na mana. Ban sanya arha ba cikin abin da zaka saya. Ka je gurin mai kuɗi yana sayar da abu misalin fan 10, amma saboda mukaminka sayar ma fan 3, ba a yi maka haka ba. Alam nuwasi'u lakum, ban yalwanta muku gurin zama ba. Lokacin da ka zo an cika aka ce ga liman nan ya zo, sai mutum 10 suka tashi suka bar ma wannan gurin, ban maka haka ba. To wannan shine ladanka da na baka, ka cinye, yau sai wutar jahannama kawai, ba ka da komai. Shi za annabi ya kiyarda da wannan. Annabi shi kadai yake tafiya, ya tafi kasuwa, ya ce fa ne ya ɗauko aka sallallahu alaihi wa sallama. Bai taba neman taimako gurin Yahudu ba, bai taba taimako gurin neman taimako wajen Larabawa ba. Abin kuma da aka bashi aka zo mar da hadaya, Allah ne yake karɓa, amma ko baya ajewa. In an zo mar da jaka 10 a nan gurin yake ɗiba ina ba almajirai, yana ɗiba ina ba almajiransa, duk su ƙare, sai kuɗin ya gaba ko sisi, yake Allah na arhatu. To yanzu na huta. Annabi ya bar duniya, abin da zai kosar da ɗan tsako a gidan manzon Allah babu. Yanzu a gidana akwai shinkafa 10, da kuma je ni ne magajin annabi.
Allahu akbar.
Hawa mala, yau mu da annabi tuni muka sallama.
Jikan tata. Allahu akbar.
Sai dai soyayya. Mu masoya ne kawai, amma ba gado ba. Wani malami a nan Kano komai limancinsa ba Kano yake limanci ba, sama limamin Madina ne ko na Alkahira, billahi lazi babu wannan wanda za ce ga magajin annabi yau babu. Inda akwai ma Allah ya koyi shi, in kuma da shi ka gaya mu makaretan banza munafukai wanda kun ga gaskiya kun ɓoye ta, haka Allah zai saka ku a wuta cikin afurki inda ake rufa kaji.
Sarkin Allah kiyaye ka.
Hawa da Usman. A yau ina magajin annabi? Kaga mutane sai dan da kuɗi suke. Akwai malamin da zai mutu ibar jaka 1000. Akwai wani malami a nan garin da ya mutu, kai ka san shi, kowa nan na faɗi sunansa, dan ya mutu ne ba mun daina maganganu da shi. Wajen jaka 1000 ya bari 500, 1500.
Sannan ma kuɗi.
Sannan kuɗi ma suna cikin daɗi, suna tsanani. A aljihunsa ma an ce wajen jaka 100 aka gani. Irin wace rigar da yake shi zai fito da jaka 10, jaka 20. Da aka binne shi ba ƙasa shi tuno shi ba. Bilahi da gari ya bot sai ya waje.
A ɗaura ba.
Eh, shiru ake. Abin da ya samu ba za mu yi magana ba, ƴaƴansu ba su taɓa mu ba, almajiran su ba su taɓa mu, amma duk wanda ya taɓa ni a garin nan wallahi ya taɓa kunama, wallahi sai na harbe kowa ya uban kana Kano. Ya ce kai, malamin nan sun jefe shi, uwa ka ce ta jefe shi. Eh, to amma karatun kake komai nutsuwa ka sai an ce ma ku ci ne kai, ba za ba kai dan hakwa kan ka ba. Sai ka ya Allah, Allahu akbar. Allah ya sada mu da annabi. Eh, mu masoyan annabi ne wallahi.
Malam ka kashe mana. Ka ga da Allah dogo da.
Eh, ai mu masoya ne, amma gadan annabi abin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, abin da zai kusar da dan tsako a gidansa babu.
Allahu akbar.
An ce hatta rigarsa ma jinginar akan dirhami 5, ma'ana 2 da sisi, ya je jinginar wa da akwai wani hadisi da in nuna shahara karama ce, ƙarya kake babu. Annabi cewa ya kun fi duniya menene gariban aw abir sabil, haka annabi ya ce shine muqamin ka zama bako a duniya ba wanda isan ka, aw abir sabil, ko wanda ita ho kamar daga Zaria zai wuce tafi Gwarzo ba a san ma ya sauka ba, haka ake so ka lulluɓe kanka. Amma shi ai sarakuna sun san shi, manyan tajiran nan sun san shi, sun gayyato shi. Shiru ake. Abin da ya samu ba za mu yi magana ba, ƴaƴansu ba su taɓa mu ba, almajiran su ba su taɓa mu, amma duk wanda ya taɓa ni a garin nan wallahi ya taɓa kunama, wallahi sai na harbe kowa ya uban kana Kano. Ya ce kai, malamin nan sun jefe shi, uwa ka sai ta jefe shi. Eh, to amma karatun kake komai nutsuwa ka sai an ce ma ku ci ne kai, ba za ba kai dan hakwa kan ka ba. Sai ka ya Allah.
Allahu akbar. Allah ya sada mu da annabi. Eh, mu masoyan annabi ne wallahi.
Malam ka kashe mana. Ka ga da Allah dogo.
Eh, ai mu masoya ne. Amma gadan annabi abinda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya abinda zai kusa da dan tsako a gidansa babu.
Allahu akbar.
An ce hatta rigar sa ma jinginar akan dirhami 5 ma'ana 2 da sisi. Ya je jinginar wa da ina ai kuɗi ina ai tudun fulani an yada kalla ga ta jajir uwar wannan nata masaki masaki ta zo ta yi wani haka ko sai ku haka za ta yi. Ga sakataren ya ɗaura laktarin ga azzakarinsa a miƙe a tsaye muna kallo. A ina dije tudun wada a haka Allah. Mai rogauna an yada kalla. Lami tudun fulani yar gidan jagahore. Allah kuma aljanna. Eh, wai uban da bafulatani ne. Muna so ku karanta mana suratul La'ala. A'udhu billahi minash shaitanir minash shaitan. An manta Allah, an manta annabi, ka zada ido ko na wani malami abin da yake kallo fuskar yarinyar da nan da nan, taɓa mini nan. ‘Ya'yansu ba su taɓa mu ba, almajiran su ba su taɓa mu, amma duk wanda ya taɓa ni a garin nan wallahi ya taɓa kunama, wallahi sai na harbe kowa ya uban kana Kano. Ya ce kai malamin nan sun jefe shi, uwa ka sai sun jefe shi. Eh, to amma karatun kake komai nutsuwa ka sai an ce ma ku ci ne kai, ba za ba kai dan agwa kun ba. Ya Allah. Allahu akbar. Allah ya sada mu da annabi. Eh, mu masoyan annabi ne wallahi.
Malam ka kashe mana. Ka ga da Allah dogo.
Eh, ai mu masoya ne. Amma gadan annabi abinda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya abinda zai kusa da dan tsako a gidansa babu.
Allahu akbar.
An ce hatta rigar sa ma jinginar akan dirhami 5 ma'ana 2 da sisi. Ya je jinginar wa da ina ai kuɗi ina ai tudun fulani an yada kalla ga ta jajir uwar wannan nata masaki masaki ta zo ta yi wani haka ko sai ku haka za ta yi. Ga sakataren ya ɗaura laktarin ga azzakarinsa a miƙe a tsaye muna kallo. A ina dije tudun wada a haka Allah. Mai rogauna an yada kalla. Lami tudun fulani yar gidan jagahore. Allah kuma aljanna. Eh, wai uban da bafulatani ne. Muna so ku karanta mana suratul La'ala. A'udhu billahi minash shaitanir minash shaitan. An manta Allah, an manta annabi, ka zada ido ko na wani malami abin da yake kallo fuskar yarinyar da nan da nan, taɓa mini nan.
Allah ya ga. Allah ya ga.
Jalla! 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 Jalla!
Allah ya ka dan marasa.
Kashe ba ku sun yau ina iya shege, uwa ka ce take iya shege.
Allah ya ga ya ce zaman.
Allah ya mu da annabi. Eh, da ga yo suratul la'ala. Yariya tana ta yi sabi zuma rabbika la'ala allazi khalaqa fasawa wallazi ka yaushe da gurin Allah rama ne ba sai je fiki da allo ba. Haba ki je gurin Allah rama ki ce wani la'ala. La'ala allazi khalaqa fasawa. Ba a karatun ma an daina kallo daga muryar yarinyar Sai nona sai nan muke kallo. Billahi lazi. Sha'awa kawai, wani wandansa a jike yake, wani zakarin da kaga zakarin mutum bai miƙe ba gobe, to ba namiji ba ne. Kana za ka zo? Za ka zo?
A za su zo ba, amma tun da ka ce.
A'a, ni zuwa na ai ba na kallon 'yan mata ba ne. Ni na naɗa ne. Ka san ni dama haka nake ai. An gaishe ni ne. Alhaji Isa Rabi'u ai tun muna yara ya san ni. Kuma ni san shi alhamdulillah da arzikinsa. Wallahi tallahi. Eh, mun amfana, amma ni karatu idan ya zo, karatu ya ga kuma ina faɗa. A to ina ruwana? Duk abin da mutum ya ban a nan ba ya bani da ni mutsiyaci ba ne. Ni ma na iya bashi Allah. Saboda haka ni karatu nake kawai dan zatin Allah, dan san manzon Allah, dan san jama'a. Ba ruwana da wani abin nan, duk abin da zaka bani Allah ya bani darajar Qur'ani. Ko meye? In matata ce, matata ta fita ka kyau, duk shehin da yake ganin matata ta fita ta kyau. Billahi la ilaha illa mata ta ja ce jaja jir, yadda ba na tsufa haka ba ta tsufa, kuma ga iya tafiya, in ta fito hake bi nake ruwa sai ga na wannan.
Allah ya
Azawa, kai ma ka iya waɗa matar ka ta fita kuwa ma. Yi mana, ko matar ka mummuna ce, ko bakin ta baya, ko leɓen ta baya haɗuwa na sama. Eh, ai gaskiya ne. Matar ka ita ce matar ka, ina ruwan ka da wani. Ta kan ai za ka yi ba. Dan ita ce annabi ya ce in ka taɓa ta ka ladan shekara 10. In ka yi wasa da ita ladan shekara 1. Ya buka zauna a masallaci ka ja babban dare. To babban dare ubanka ne a gun zaka ja ki. Kaga Allah gabara. Wai shin ku da za ku rayu ne? Wannan addini na rayuwa ne a shaɓa kawai. Ba addini ne na wahala ba, addini ne na tsafta, addini ne na jin daɗi. Allah ya ce abinci ma mu ci mai daɗi, kulu min tayyibati ma razaqnakum, in na arzuta ku ku ci daɗi, ku sa riga mai kyau. Allah bai hana wannan ba. In kun ga masallar isha ku rabu da masallaci, ku zo gida ku shafa'i da wuturi, ya bi ku ai masallacin. In kun ci abinci ku kama matarka da wasa. Eh, wanda ma ya taɓa matarsa bai wasa da ita ba ya rage ladansa a gun Allah, ya bar musu habi. Ba gurin girman kai ba ne, komawa za ka yaro. Eh, ga rigan nan ka shaƙe ta da nono, ka so mata daga kinsuwa in kai mai kuɗi ne, in kuma mai kuɗi ba ne ka je nan sauran ɗinki. Ga ta nan ba ta wuce huɗu ba, billahi lazi duk ta zuba shi. Amma to an aka bashi haka a zube ya hira da yawa. Abu sharaf, wannan ya zama sharaf. To daga shi zaka kana wasa da shi haka kana ina aka saka, ina aka saka.
Allah kiyaye ka.
Eh, amma idan ina ɗan nan haka, a ya dai abin ne, a ni alhaji a idan ne haka kaga taba wannan da kai, wayya wayya wai, duk duniyan nan ta manta uwarta, ta manta ubanta, ta manta lahira. Billahi lazi daɗi take ji, amma Allah ce in ko ka taba ta zura hannunka, kuna so kuna ki. Eh, kaga dai taka ce. A ga karuwa ma yar banzan zaka taba sai a ni haka kawai. Karuwa ba banza aka gari ma duk ba da wani nasa ba ne. Diya sa burodi ne wallahi aka tuka, amma idan aka ji zai saba an ya a haka kawai. Idan na haka a to bare na gaba nau ka taba ka shafa lada 10 ne, ka yi wasa da ita ladan shekara 1 za a baka da sallar da azumin da hajji da umra. Juluzu ka sa'atan, zaman ka sa'a ɗaya in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da iyali, kana ɗan tattaɓa jikinta, kana shafa ka, kana shafa ta, hannunka ina kawo wajen gashin nan, kowane guda ɗaya ka shafa sai an gina ma ɗaki a gidan aljanna, kowane guda ɗaya. Hairun annabi yake shine fi itikafi fi masjidi hadha. Allah yana son wannan zama, shi ya fi zamtar ibada a masallaci na wannan. Annabi ya nuna masallacinsa, ga mu irin masallacin Annabi. To ya fi ka kai wannan wasan, ya fi ka zauna can kana ibada. To ibada me zaka ci a can? Nan ko koya ka taba daɗi zaka yi. Billahi lazi. Ba ma matarka ba, ko ta mace yanzu ta ba ka haka, ko zaka biki kaga wacce kake ya dai ya kuwa, amma su kato yanzu maka ka ci kai me?
Kaga ce kaga wani ɗan ƙwaya zai shaƙe ni, sai ka bature ya malam mace ba zan duk wannan taron da za a yi dan inda ba mata in an zo kafiri nake billahi lazi karɓi da tajiran nan da malaman nan wallahi saboda ga rana, amma duk da yake da ƴan mata ba za a ji zafin rana ba. Malam mace wasa ce malam, wanda guda ɗaya sai ta halaka duniya. A cikin Bani Isra'ila ne fa, Bani Isra'ila suka yi da zina da mace ɗaya tak sai da mutum 100,000 suka mutu dan bala'in zina. Bare kallon nata ai za annabi shi ba ruwanmu da su. In ka ganka da ruwanka da ita uwarka ce ko kanwarka ko kuma za ka aure ta. Wannan aure za a yi, manzo Allah ce ka kalli duk jikinta halal ne. An kirawo ta zo da libi ka ce a'a. In ba zawara ce eh duk jikinta. Eh in ba zawara ce ka ce to ni aure za ni. Kya zo ki shaƙe kai da ki shirga wani irin kallabi kamar an fidda limamin Kano, to sai ki shirye in ga gashin. To ta yi naɗi liman shi za ta yi, sai ka kwance ka ga irin gashi in zai ma sha'awa mai yawa ne, to in kuma irin gashi inyamurai ne ka rabu da ita. Eh ka ce eh to lallai abin zai yi. Eh to nan da aka shirga mar wannan rigar haka ike Allah ya dace shi. A ayo Alhaji me na wani shi a'a to ai aure za mu yi annabi ne shi in yi haka sai ki kwance in ga yadda yake. To iman halal ne ka kalla in ji annabi, wani annabi ne
Allah ya ka.
Eh ne annabi ne. To in kai ma kuturwa fa tana yi wa wannan da wani taban kuturta ko da wani tabo wanda bai kamata ba, ta yi kurkunu da ko ta yi ciwon nono, tana yi wa ka ce baka so. To kaga idan ta kwance a gidanka.